الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To yanzu mun rugo cikin as-sujudu alal ardi, muna cikin abin da ake magana kan aqwalus sahabati wat tabi'ina wal fuqaha'i. Mun ɗau nan, mun yi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida, ko ina tunanin yau kamar na bakwai ne za mu tashi, ko magana na bakwai, sahabi na bakwai kenan wanda ya kawo aka ba mu batun ra'ayinsa dangane da abin da ya kamata a sujuda a kai. Yau za mu tashi wanda ake kira akan wakana Khabbabu bin al-Aratti. Haka ne? Nan za mu tashi ko? Khabbabu bin al-Aratti ya kasance mutaqayyidan bis sujudi alal hasa. Ya taƙaitu, ƙaidi shine mutum ya ƙa'ida kawai shi ga abin da zai. Ka san an ce mana turab ko ƙasa, yaya za a yi tun da ina jin a lokacin su ba su da yadda su sarrafa ta ta dawo turba. Kaga mu ne a yanzu muke ake iya mana turba da cin gaban zamani ya zo mu saka ta a jihu. An lura muna yawo da abinmu. To sai kowanne sai ka ji an ce ya zaɓi ya rinka sujada akan tsakuwa hasa. Kaga ita ce ba ta narkiya, kuma za ka gyara kayan ka saka ta a jihu ka dinga yawo da ita. A'a, to kaga ashe wannan ƴan ƙasar da muke yawo da ita wasu san rai ne, wasu kuma katafaren jahilci ne, karatu ne da ba mu yi ba, shi yasa ake ta gani ana rigima. An lura kan cewa yan shi'a wai sai ƙasar Iran suke sujada akai. To gashi sahabbai ana kawo mana ɗaya bayan ɗaya. To Khabbab bin al-Aratti shi ma an ce ya kasance mutaqayyidan. Mun aka ce mutaqayyidan an tsayar da shi kamar wani mujtahidi yake. To nan mutaqayyidan shine mutaqayyidan, shi ya taƙaitu, shine ya kawai ya yanke bis sujuda alal hasa, kawai a rinka sujada akan tsakuwa. A gani ko? To shine za ka ga nan ba na ɗaya ya sa a jiki ko? To mu je wajen ya ati masdarar hadis, shi ma ya ce a bi shi bashi, zai kawo mana masdarin hadisin nan gaba. Amma waye Khabbabu din? Ya ce huwa Khabbabu bin al-Aratti Taimi, shine Khabbabu bin al-Aratti at-Taimi, awul Khuzai, ko kuma a ce Khuzai, wannan danganan sa ne, misali a ce baka ne ko ba haɗe ne. An lura mana Kabiru? Yawwa, shine ce halifu bani Zuhra, halifu bani Zuhra, dan dangin bani Zuhra take ɗauka wannan kalmar, ko halifu kaman wanda mutum a ce mutum a Katsina yake sai ya dawo Kano da zama. Ba Katsina ne halifu Kanawa, ko ba Kano ne halifu Katsinawa, ma'ana ya saba da Katsinawa, shi yanzu ya riga can ya koma da zama daɗa da sauransu. To dai duk wanda aka kawo shine ka gani ko Ibn al-Aratti ya kawo mana hatta a kabilar tasa ma ya ce mana shi Bataimiye ne ko kuma Bakuza'iye, amma kuma halifu bani Zuhurata a shi ne yake cewa mina sabiqina al-awwalina, yana daga cikin na farko farko, sabiqina al-awwalina, na farkon farko a fahimtar musulunci, a amsa kiran manzan Allah, a amsa kiran manzan Allah gaban Allah da Annabi da Ali. An lura? To shine wannan Khabbabu bin al-Arat. Amma ana jin sunansa ma sosai, in ba wani kadar ma kila wani yanzu ya fita da jin sunan Khabbabu bin al-Aratti, amma gashi babba ne. Ka gani ko? Khabbabu bin al-Aratti, ka gani ko? To ya kasance abin nan yana mana ta'arifin sa ne ko, kuma yake cewa mimman udhiba fillahi, yana daga cikin wanda aka azabtar da su saboda Allah, ya karɓi waƙi'a sosai. Wa mimman udhiba, a lura da wannan gurin, udhiba, udhiba fillah, yana daga cikin wanda aka azabtar da su saboda Allah. Wa huwa sadisu sittatin fil Islami nazala bil Kufa, shine na shidan taran da suka koma Kufa tare da Ali, shine na shidan taran da suka koma Kufa. Wa biha mata, kuma shi ma nan ya rasu. Wa ausa an yi dufana bizuhura ko bizuhuri, yayi wasici a binne shi bizuhur, zuhura gurin da ake rufe mutane ne shi ma. Da yake in ka je ka san lokacin da aka taso a ƙuruciya, ba ana gaya mana wata murijiya da in mutum ya rasu a Darussalam da kuma Darul Garkadi ko, to duk ba Iraki suke. Wancan zuwan da muka yi da muka tafi hanyar tattaki ya nuna mana su.
Har wani balarabe yake gaya mana, muka ce kuma nan ne aka ce in mumini ya rasu, in ka zo rijiyar wannan, in yana nan, in ka kira shi, in allan ne yake zai amsa. Ce eh. Idan kuma ba mumini ba ne ba, in aka je wacce rijiyar ta ba wuta ba abin nan ba, ta yan wuta, an kira shi zai amsa. Har ya ce mana akwai wani babban marja'i a nan Iraki da ya rasu, sai ɗansa ya je ya ta kira a rijiyar nan ta yan allan nan, bai ji ya amsa ba. Ya ta kira bai ji ya amsa ba. Sai dai wata ran ya daure ya ce to bari ya je can ya ji, bai sani ba. Amma marja'i kuma ga sharifi. Sai ya je bakin rijiyar wannan ta Wadil Garkadi, yana sallama ya kira sai ya amsa. Sai ce daman kai nake nema. Ce me ka haka nan baba? Sai ce wallahi shi ɗan nasa yana neman wata yarinya zai aura. A almajiransa sai wani ya ga yarinya ya ce yana so. Sai ya ce masa, ya yi sa shi a gaba, ya ce yawa iyayen yarinya magana, ya ce yana son ta. Shi kuma ɗansa ya san ɗansa yana da alaƙa da yarinya, bai iya gaya wannan ɗan ba, amma ya amsa zai gaya iyayen yarinya. To kuma bai je ya gaya masa ba. Ya ce wannan abun shi ne ya sa aka kawo nan. Marja'i ne ba mujtahidi ba. Saƙon almajiransa na budurwa yana so, bai isar da saƙon ba. Wannan balaraman da ya bawa ya ce haka aka yi. Na ma manta sunan marja'in da ya gaya mana ne, marja'in da ya samu wannan matsala. Sai da yaron ya je ya samu shi wannan almajirin nasa, ya ce ga halin da baba yake a ciki, ya ce gashi gashi gashi, a lokacin baka san ina neman ta bakila. Ya ce eh. Ya ce ka bashi sako, ba a sani ba, ba da ya sani sai wannan lokacin din da ya je ya same shi a Wadar Garkadi, ya kira shi ya amsa. Jama'a ku duba wa marja'i ne fa, marja'i ne fa wanda ake takalidi da shi jama'a. Wannan malamin ya ba mu tarihi. To sai da ya je bai wannan bawan Allah haƙuri, ya ce a roƙa maka, in baka yafe ba ba za a fidda shi daga nan ba. Ya zo ya gaya masa, ya ce in baka, ya ce ai ban sani ba wallahi, ni ba mun ma bai damu ba, amma shi Allah bai manta ba. Sai da ya bashi haƙuri sannan ya ba da dama. Da ya sauka, sannan da ya koma wannan Wadi Salam, yana masa sallama sai ya amsa, ya ce ya gode, ya gode, sun yi belinsa. To duk a Iraƙin nan take. A gani ko me ya kawo wannan maganar na kawo? Na'am, yawwa, bai zuhur ko yawwa inda ya ce abin ne shi. To saboda haka za a ga gurare daban-daban in ka je, duk wani abu na musulunci yana nan a Iraki. Hisa me na ce me da alican, ka gani ko? Kaga su suna ganin sun yi sharri ne, to ashe Majma'ul Bahrain ce a waje jan. Duk wani abu na tarihin musulunci yana nan a Iraki. Ka gani ko? Kan na ce manzo Allah ma yana cewa ne ce ka je makaryaci, to shikenan bari mu bar kuɗin. Ka gani ko? To shine. To saboda haka wannan shine abin da ya shafi wasiyar Khabbab bin Arad. Tasa ta mun gama da nasa ko? Mu koma sama? Yayi wasici abin ne sha'a a zuhra ko? To shikenan. Sai yake ce mana kuma sannan uwa uba shakurukun dum gaba ɗaya za a kawo masa za a kawo mana nasa ra'ayin shi kuma. Yace kana amirul mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam, Imam ala aminci Allah ya tabbata a gare ya kasance yanha amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. To shi yanha ma, ka gani ko? Yace yanha anis sujudi ala kauril amama, ya hana ayi sujuda a nadin rawani. Wa ya'muru bis sujudi ala al-ard, yana umarni ayi sujuda a ƙasa. In za ka yi amru bil ma'ruf ka hana sujada akan komai in ba ƙasa ba, ka yi koyi da Imam ne mubasharatan, kai tsaye, in ji baba ko? Yau ma ya zo? Yau shi ya fassara mana wannan gun kai tsaye, mun rasa ya za mu yi da ita da Hausa ko? Mubasharatan kai tsaye. Kuma wa tabi'ahu al-a'imma, wa tabi'ahu al-a'imma ko tabi'ahu al-a'imma, imamai duk gaba ɗaya. A gani one in four, menene ake cewa? Abin nan, one ko 12 in 1 in 12 za a ce ko? To shine a'imma gaba ɗaya wannan hanyar da Imam Ali suka bi.
Babu canji, ba ƙila wa ƙala, ba Jafar ya ce wane ne. Dama an ce walau kana min inda ghairi lahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Tsarin Annabi da Ali, da ba Allah ne ya tsara ba, to da a sahun ka sami ikhtilafi mai yawa. Ni inda kan ana ƙila wa ƙala, in ji Malam Turu ya ce da taraddudun, ya ce a karanta abu kaji an ce fihi taraddudun, Malam Turu ya ce to kaga kai ma ya kamata ka shirya ko? Yake cewa mun kaga ba ruwanmu da wani ƙila wa ƙala, ba ruwanmu da taraddudun, a mu hanya yaƙini muke bi. To shine to kaga a imma suna kan wannan dandamalin na Imam Ali min itratihi, daga tsatsansa alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Number 2, masako ƙasa ko yake cewa ta'ati akhbaru a'immata Ahlul Bait alaihi salam fil mas'ala fi ma ba'd. Allura mas'ala za ta zo akan labarai akan a'immata Ahlul Bait alaihi salam fil mas'ala fi ma ba'd, a nan gaba, abin da yake nan gaba, bayan ma'ana nan bayan nan da wani ɗan lokaci za mu kawo muku bayani. Shi wannan an ajiye mana, ba a kawo mana waye Ali waye ko, tunda mun nan cikin ma wani ya miƙe zai iya cewa ai ne dan Abi Talib, an haife shi a Makka, kanan manzon Allah, wasiyin Annabi. To amma nan an ce ma mu ba shi dan shi nan ma ya fi ƙarfin ai wannan dan bayanin a nan gurin. To shikenan, in muka juya sai mun juya ne ko oko abin akwai saura ko? Yawwa, sai Abdullahi bin Abbas shine namba na 9 ko? Yawwa, namba na 9, Abdullahi dan Abbas kana yafti bi wujubi lusuqil jabha wal am bil ard. Abdullahi dan Abbas kuma ya kasance yana yin fatawa akan wajibcin lusuqil jabha, dan faruwar goshi shine lusuqi. An lura, mu rinka iya lugogin nan jama'a. Dan fara goshi a abin nan wal am da hanci, tunda su Laraba ne ko hancin ba irin na ba ne, amma ni nace da goshi na da hanci na sai je kasa, wace irin sujjada zan yi? Yawwa, to ka gani, to amma shi sai tunda ya ga hancinan ya auna ya gani hancinan duk za su, to saboda haka ya ce da hancin da goshin duk wajibi ne a dora su a ƙasa. Amma kaga sai Imam Ali nan da irin mai suka ce ai ya goshin dai, yawwa, amma in muka ce sai mun yi, to sai dai in da yara zami da cin ƙasa mu daba har fuskar gaba ɗaya mai kiba take ne ko ƙarshe mutum ya kasa numfashi tunda to shi ne. To amma shi ɗan Abbas ya ce ba wani abin nan, kawai da hancin da goshin dukka su taɓa ƙasa. Ka gani ko? Nan ba wana sabat haka ne ko? To shikenan, bari mu koma abin nan. Wana sabar ilaihi ruwaya fi jawazi sujudi ala thiyabi. Sannan kuma an danganta ruwayar halarcin sujada akan tufafi tsumma, kama ya ati, kama yadda zai zo mana nan gaba, ko kuma baya ma mun yi ko, amma nan gaba za a kawo mana cewa shi ne ya kawo ruwayar da aka ce a rinka yin sujuda akan tufafi. Nan kuma an ce ya ce wajibi ne mutum ya rinka ɗan fara goshinsa da hancinsa akan ƙasa. To can ne za a casa a fidda ƙwayar da ƙaiƙai a ga wacce magana ce daidai daga ciki. An lura? To shine. To saboda haka nan ba ya mana namba na 3 shi ma akan sa ko, sai ya ce sata'ati al ahadithu wal masadir, da sannan za a kawo muku hadisan da ya magana da kuma masadir din da ya ɗauko. Shi kuma suna huwa Abdullahi bin Abbas bin Abdul Muttalibi, shine Abdullahi dan Abbas dan Abdul Muttalibi. Ka gani ko? Abin nan al-Hibar bahari, an lura? As-sahabi, sahabi ne al-azim mai girma, al-mashahuru zul mawaqib, kuma sannan mashahuri ne kuma zul mawaqifin mashahura, kuma ma'abocin matsaya masu girma. In ba ku manta ba, ai da shi ne aka yi zama da Imam Hassan da Imam Husaini da ɗan Abbas da Sa'abul Fadl Abbas ko wani zama da aka yi na ya kula da Muawiya, kuma shi ne ya kawo labarin yana ƙaramin yaro ya ji manzon Allah ya ce Ali a bayana kai ne, bayan kai sai Hassan, bayan ai sai Ali, ai bayan kai sai Hassan, bayan Hassan ya jero hakan sahibul asar wa zama, ya ce ya lissafa mana imamai 12 halifofinsa, ya ce kuma amma kuma wannan al'umma ita ma tana da nasa halifofin guda 12 na ɓata, 10 'yan ƙabila kaza, guda 2 'yan kaza, an lura, guda 10 ɓangaren su na kaza, guda 2 'yan wuri kaza, an lura. To ya ce ya kawo da sunansu. To kaga Abdullahi dan Abbas ɗin shine ya kawo wannan ko. To saboda haka yana da mawqif mashahuri da kuma ruwayoyi mashahurai. Warawa ahadithun kathiratun ko ahadithan Waruya ahadithun kathiratun, to shikenan warawa kenan. Ahadisin shi din ya rawaito hadisai kathiratun masu yawa, walahu kuma abin nan inzarun fi tafsiril qur'anil karimi, sannan kuma yana da ta cewa a cikin qur'anil karimi, a cikin kasan kamar ma a maza a sunna sun fi girmama tafsirinsa akan na Imam Ali, saboda ba su buƙatar na Ali. Shi almajirin Imam Ali ne, Abdullahi dan Abbas. Ban cire kowa hula ba lokacin annabi, kowa almajirin Ali ne banda annabi. Shi kuma almajirin annabi ne na musamman, ba ma karatun kowa da kowa ake ba, kuma ana iya karantar da shi gaban kowa da kowa. Ba gabansa bai kama kunnan sai mar raɗa, ya kama na hagun yamar, aka ce me ya ce ma? Ya ce ilimi 1000 ne ya gaya mani, kowane 1000 yana da babi 1000, kowane babi 1000 yana da mas'ala 1000. Miliyoyi nawa kenan a lokaci guda. Kaga lokacin ba mu da flashiya, ba mu da zanda, ba bluetooth, amma tun wannan manzon Allah ya wa Imam Ali haka. To saboda haka in ka ɗauke manzon Allah, Imam Ali malamin kowa ne ka cokaf. Shi kuma a ajin da annabi yake karantar da shi ba ko ɗaya, ko mala'ika bai iya shiga ajin Ali, ko mala'ika bai iya shiga ajin Ali. To saboda haka shine malamin Ibn Abbas, amma za ga suna ce masa imamul mufassirina, wai shine malamin masu tafsiri gaba ɗaya. An ajiye na Alan. Ko yau na ji wani a gidan rediyo na ta yi tafsirin Ibn Abbas ɗin ma ne yake amfani da shi, ni ma ina da shi dai aje, ina duba haka tafsirai ga sunan kala kala. To wannan almajirin Imam Ali ne, amma kaga an nuna ba a buƙatar na Alin nasa ake so ko, to shikenan daɗa. To wannan dai shine aka kawo shi Ibn Abbas yana da yawan hadisai da kuma ta cewa a tafsirai wal ahadith, cikin hadisai ma haka nan har wala yau annabawiya na annabi lazima amirul mu'minina, almajirin Imam Ali ne alaihi salam. Ka gani ko Aliyan alaihi salam, walam yufariquhu abadan, bai taɓa rabuwa da Ali ba. Jama'a kun gani fa, ba akwai wani abu da Bahaushe yake cewa an ƙi cin biri an ci dila ko? To mu yanzu ta za mu yi, bari mu yi ta sakwananci da ko an ƙi cin akuya an ci ninkiya, tunda mu ai ba ma cin biri. Yawwa. Kuma duk musulmi ba za mu ce yana cin biri ba, saboda wannan karin magana ta maguzawa ce ko an ƙi cin biri an ci dila. To bari mu bawa maguza, mu bari mu ce wani ya ƙi cin ko baya cin kwai amma yana cin kaza, kuma ce bai cin naman kaza amma yana cin kwai, ko baya shan man shanu amma yana shan nono. To haka yake, dole in dai ilimi ake so sai an samu almajirin Imam Ali. Yanzu mu gama ƙira'a wannan guda 10 ga sunan an kawo mana a littafi, gaba ɗayan su malamin da ya karantar da su Ali ne. Ba masahafi ko guda ɗaya wanda ba daga Imam Ali ya zo ba a masahafofin nan guda 10. Amma dan rashin kunya wai ake cewa mu ne muke da sabon Qur'ani, alhalin namu ake ara, namu suke ara, ba su da shi. In sun isa su kana masu ce mana muna da namu, ko in mutum ya isa ya ƙwace wannan ya ce ba namu ba ne ba. Gashi nan malaman kira amma yanzu aka gama kawo mana su gaba ɗaya almajirai Imam Kufa ne da Basarawa. To daɗa wannan kenan. To sai ke cewa abin nan walam ya fariquhu abadan, bai taɓa rabuwa da Imam Ali ba har abada. Abin nan wasta amalahu alal Basara, haka ne Imam Ali amincin Allah ya tabbata a gare shi ya sanya shi wakili a Basara ba'a da fatahiha, lokacin da aka samu fatahinta. Ka san akwai wannan ɗayan da muka kawo jiya, wane ne ma muka aka mana misali wanda da Muawiya ya taɓa nasaba a sawadul Iraq, da Imam Ali ya ci Basara sai mai da ya dawo da shi, Imam Ali ya taɓa wakala shi a Basara. Yawa yawa Ubada tudin nan ko to shine. To ka gane Muawiya ya ja shi ya dan bashi wani wakilci, amma da Imam Ali ya zo abin nan sai ya jawo shi ya sa shi a Basara. To da aka yi daula ta tabbata kuma sai ya dawo da shi Basara, ya dawo Kufa, sai mai da shi ya masa ta Malam Turi da Malam Kanawi ko Malam Kanawi yana Kano. Yawwa, sai aka ɗauke shi aka mai da shi Zaria, aka turo Malam Turi Kano. Yawwa, to haka aka yi da Ubada da Ibn Abbas lokacin wancan. To wannan kenan. To sai mai da shi Basara ba da fatahi, bayan an samu fatahi, wa shahida mashahidihi, duk wani kwami da aka yi da Imam Ali ya shiga, yana tare da Imam Ali. Ka gani ko sun masta amalahu al-Hasan alaihi salam. Ai kaga dai zaman da aka yi har wallahi na gana. To Imam Hassan nan ma shi ma ya isti'malantar da shi, ya wakalar da shi alaihi salamu, a shi ma a Basra din kenan. Sun maraja ila Madina, sannan daga baya ya koma Madina, wasa kana Makka, ya zauna a Makka. Wana fahu Ibn Zubair, Ibn Zubair ya kore shi.
Abdullahi dan Zubairi sai ya kore shi ila Ta'ifa, ya ce ya dawo zuwa ɗaya koma Ta'ifa, asalin kakanni kenan. Fama fihi, ya rasu a nan shekara ta 68 bayan hijiran manzon Allah. A haka yake? Yawwa. Wannan wane ne shi kuma? Nan ba na 10 ne ko? To ina jin miya da zango a nan yanda zai ba da dama gobe sai a ƙara sahabin ko? To insha Allah yanzu ana jin dai duk maganganun sahabbai ne. Mun yi na 10, na 10 shine Imamu na alko da za ya ƙara mana guda na 12, 12 suka ɗauka. To daɗa akan sujada akan ƙasa, har yanzu ba mu ji wanda aka ya ba da dama a yi sujuda akan abin da ya shafi ba ƙasa ba. Daga tsakuwan nan su tun da ba su da turba shi yasa suka zaɓi su dinga yi akan tsakuwa. An lura, amma kowa za ka ji ya ce ƙasa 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 ƙasa. To kaga in aka ce mana muna yin sujuda akan ƙasa mun zo da bid'a, sai a sami yan bid'a. Sai ma mun ƙarasa wannan iya wannan goma ma maganganun sahabban a cashe, za a ware mana wasu mutane waɗanda su kuma su ne masu rawayar a yi sujada akan komai da komai mazhabar sunna ta ɗauka. Sai mu ji ya me matsayinsu a musulunci su wayannan ɗin da suka kawo sun cancanta masu ga wannan abun ko koyi akai. Insha Allah za mu yi da zango a nan. Allah ya gwada mana gobe. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To malam sani,